Jabir ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalu zikiri la ilaha illallah, mafi falalan zikiri shine ka ce la ilaha illallah, babu zikirin da yafi wannan. Wa afdalu du'a'i alhamdulillah, mafi falalar addu'a da za ka yi a duniya ita ce ka ce alhamdulillah, ka yi ba Allah. In ka yabo ga Allah shikenan, addu'ar ka ta yi, ba sai ka roki Allah wani abu ba. Yabo ga Allah shine addu'a mafi daraja. Hadisin yana Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunan Nasa'i, malamai da dama sun inganta shi. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 3383. Babu addu'ar da ta wuce yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai sharhin Sunan Ibn Majah, Hashiyatul Sindi ala Ibn Majah, mujallad na 4, shafin 421, ya ce yuhtamalu anna al-murad hadhihi al-lafza inma ju'ila du'a li anna ad-du'a ibaratun an zikrillah wa an yatluba minhu hajatahu. Addu'a ita ce ka nemi Allah ya biya maka buƙata. Fa inna man hamidallah, idan kai yabo ga Allah, inna ma yahmadu ala ni'matihi, yayi yabo, mutum yayi yabo ne akan ni'imar da Allah ya masa. Walhamdu ala ni'ima talabul mazid. Maimakon ka ce Allah ka ban, ka tuna ni'imar da Allah ya maka wanda ma baka gode ba, ka yi yabo gare shi kawai. Da ka yi yabo ga Allah, to sai ya baka abin da ma baka roƙa ba, wanda shine ya faɗa a Suratu Ibrahim aya ta 7, la in shakartum la azidannakum, in kun gode sai in ƙara muku. So ya fi ka ce ka dage kana ta roƙon Allah, don Allah ya san komi. Ka gode mar ni'imar da ya maka, wanda ko duk duniya da kake gani, wato ɗan adam mantuwa gare shi, ɗan adam yana da mantuwa, har ma za ka samu mutumin da zai rataye kansa saboda ya rasa wani abu, wato ba ƙaramin jahilci ba ne. Domin duk duniya babu wanda Allah ya haɗa masa komi bai hana shi wani abu ba. In Allah ya baka wannan sai ya hana ka wancan don jarabawa, in ya baka wancan sai ya karɓa wannan, haka Allah yake. Yanzu kai da kake ganin ka rasa wani abu, akwai abin da kake da shi wani wanda kuma bai da shi. Haka Allah ya yi rabon al'amuransa a tsakanin bayi. Duk ni'imar da aka yi ma ɗan adam za ka samu akwai wanda Allah ya hana ka saboda ya jaraba ka. Amma idan an shiga aljanna magana ta ƙare, shi yasa aka kira ta jannatun na'imi, aljanna mai makare da ni'ima. Lahum ma yasha'una fiha, Allah ya ce waladaina mazidu. Duk abin da kake so akwai a aljanna, kuma in kana son ƙari ma Allah zai ma. Amma a duniya in ya baka wannan sai hana wancan, in ya baka wancan sai hana wannan, saboda ya jaraba ka. Ka tuna gefe guda kuwa ko gefe ɗaya, kuma da za ka zauna ka